Wannan Qibla FM wurin faɗin gaskiya ne, kuma ƙofa na nan a buɗe, ko kana da sabanin ra'ayi ko fahimta, in ka kwankwasa kofan za ka yi magana. Sheikh Muhammad Awal, wato na'ibi na babban limamin Shiyawa na Upper West Region kenan, ko ina ce mu ce dai yana arewacin wato Ghana, babban limamin Shiyawa na wurin, na'ibinsa kenan. Ya ce wai ya ji muna magana kan maganan Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, amma a ganin shi Sheikh Muhammad Awal, wai Sheikh Idris ya yi kuskure. Nake ta mashi kuskure na me? Wai karatun da ya yi da yake ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, wai ya yi kuskure wuri. Ni kuma na ce mishi abin da Dr. Idris ya fadan ƙarara ne, mun fahimce, ni for myself na fahimce, kuma na fahimce shi ba she da ya zo ma ya nanata ba. Tun farko na fahimci abin nan, na gane direction. Amma wannan malamin ya ce wai ba batun ka fahimce haka kawai ba ne, wai abin nan karatu ne, amma shi da ya nazarin karatun ya gan kuskure. Babban magana fa, ya gan kuskure. To shi kuma fahimtar shi kenan, ra'ayin shi kenan. Yana nan tare da mu yanzu nan, amma zai muna magana na wani minti na kusan 10. Sa'an nan gobe in Allah ya kai mu, ƙarfe 8 na yamma agogon Ghana, agogo na Nigeria ƙarfe 9, ƙarfe 9 na dare, ya zo zauna kan kujera mai zafin nan kan Qibla FM, shi Sheikh Muhammad Awal. Ya zo mu ji abin da yake da shi da zai justify wannan maganan cewa wai Dr. Idris ya kuskure. Ni in ka ce ya yi kuskure kan wani abu, ba masumi ba ne, ba zan ja da kai ba. Amma mutum ya karanta iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ya ce ba wanda ake neman taimako wurin shi, shi wurin Allah, sai ka ce wai ya kuskure wannan ayan bai fahimce shi ba. Wurin na bi ya shige min duhu, dole kuma al'umma da dama ya shige musu duhu. Sheikh Muhammad Awal, ba da batan lokaci ba, za ka doki abin magana ka yi muna bayani na mintina kusan 10. Har Allah kai mu gobe, ka zo ka yi bayani cikakke, sannan a jefo maka tambayoyi. Akwai mutane kuma mazaje da za su kada da kai, ba shakkan wannan. Inda ka zo ka aje maganan, ba ka aje karatun daidai ba, za ka zo ka lankwasa maganan Dr. Idris Abdulaziz. To kaga mazaje za su zo su gamu da kai gobe on Qibla FM. Ya so mu duba, su kwankwasa, mu duba ko kana da amsoshin da za ka bayar. Bismillah Sheikh, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kai magana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. Fuad, barka da wanga rana, barka da wanga lokaci. Barka da sake haɗuwa da kai a daidai wanga rana mai albarka, kwana 25 na watan Rajab al-Asab.
No, yo, wrong date, Sheikh. Amma bismillah.
Ɗaya akan Kibla FM mai albarka. An yi kwana biyu ba ji muryar mu akan Kibla FM ba. Wanga tambaya da kuma wanga matsala da ke ta yawo duniya ta kuwa batunsa, batun tauhidi na ibada, wanda ake ce masa at-tauhid fil ibada, sannan kuma ya danganci batun neman taimako. Saboda ka duba ayan nan cikin Suratul Fatiha, ayan da ake ta kuwa kansa shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, kai muke ma bauta kuma a gare ka muke neman taimako. To sai ya zamana ya zama hullabaloo, in ji Bature, ya zama abin kuwa tsakanin musulmai, ya zama lamari na samun saɓani, na zagin juna, kafirta juna, batun an yi a nemi taimako wurin wani ko dai ba iya, saboda dangane da maganar da malamin Bauchin na ya yi, Dr. Idrisu Dutsen Tanshi kenan. Saboda yanda maganar ya sara da waɗanda aka fahimci maganan da yanda aka ɗauki magana. Kaga magana Mr. Fuad yana da mas'ala guda, saboda a wurin malumma na magana, malumma usul fiqh, su ana ce masa Mantukul kalam ko mantukul kalima da mafhumul kalima, bi ma'ana abinda baki ya sake na magana, mantukun kenan, da kuma abinda za a fahimci cikin magana. To, a ka'ida kuma suna cewa al'akilu iza takallama kullu ma yakuluhu yuriduhu, ko kullu ma yuriduhu yakuluhu. Mai hankali idan yana magana, in dai ba mahaukaci bane mutum, to dukkan abin da ya fadi yana mean abu ne, ko a abin da yake mean ne yake fadiwa. So in ka ɗauka wanga ka'ida ka aje bisa kan maganan Malam Idris Dutsen Tanshi, za ka ga yana fahimta. Allahumma sai dai in shi da kanshi ya zo ya yi muna bayani daga baya, ya samu wani ikhtisas, mana ya yanke wasu ababai, ko ce a abin da na farin ba kaza ba, lokacin sai mu rika wannan. Amma tunda har yanzu mu ji shi ya ce ba kaza ba, yana sai kan maganan shi, na nufi kaman ba neman taimako wurin kowa in ban da Allah. Sawa'an taimakon na ina ne, na duniya ne, na kiyama ne, taimako na wurin biyan bukata, taimako na wurin lafiya, taimako na, ba bukata wurin kowa, saboda yanda ya fassara ayan, in ka duba ba wanda ake mabauta aiko Allah kadai ake mabauta, wannan musulmai kowa sallama. So in dai muka saya kan ba wanda ake yi mabautan, shi yasa ba wanda ake neman taimako wurinsa, to lokacin mun share istighatha wurin kowane ne ma, mun share neman taimako wurin kowa. Da dangane magana Malam Idrisu Dutsen Tanshi, wanda kuma ka duba ayan ba haka yake fadiwa ba, sabida a ka'ida na ilimin usuli har yanzu muna da abin da ake ce masa asalatul mutlaq, asalatul am. Asalatul am kamar a aje magana ana nufi da everything, kowane abun da zo karkashin maganan nan ya zo kamar ya zama general statement, in ji bature. To wannan na bukatan kaliman umumiyya ya zo cikin wannan jumlan nan a wurin malaman usul fiqh. Bi ma'ana in zan ce a buga 'yan America, a ga na ce misali a buga 'yan America, to in ba na kawo dukkan 'yan America ba, to ba ina nufin a buga duka ba. Amma na kawo a buga dukkan 'yan America ko a buga kar a bar kowa daga cikin 'yan America, lokacin ina nufin na kawo abin da ce mai kalma na am, to na ammama dukkan mutanen America. So ayan bai kawo kan cewa dukkan neman taimako sai wurin Allah kada ba. Sai za ka kama ayan da ya kawo, saboda Allah da kansa ya umurci wasu ababai na wurin ibada wanda yau mu duka mun san ana ma Allah ne wannan abu, amma Allah ya umurci aima wasu. Min haisu sujada, sujada ana ma Allah ne sujada, amma Allah ya nemi aima wasu sujada. Shari'a ta gama kaman ba kowane sujada ne zama bauta ba. So kaga wani ya ma wani sujada, ko an taba aima wani sujada, kar ka doke shi kaman bauta, wanda Allah da kanshi ya ce mala'iku su yi ma Annabi Adamu sujada, wanda annabin Allah Yakubu ya yi ma yaronsa Annabi Yusuf sujada. To wannan na tabbatar kamar ashe ba kowane abin da ke da alaka da ibada shine ibada ba. Sannan kuma ba shi kada ne Allah kada ake ma wannan abu, ana yi ma wani abu, wani Allah da wani daban Allah wannan abu, wayan kana ba da nufin ibada ba. To haka kuma ya zo cikin neman taimako, wanda ka duba bayan Allah masu albarka, insha Allahu mun zo ranar bayani mu warware muku shi da ya kamata. Idan ka duba, Malam Fuad, za ka ga ayan da kansa Allah subhanahu wata'ala ya bayar wurare da dama wanda annabawa sun karanta neman taimako aikin Allah. Ba ina nufi kamar a ce wai an je asibiti, a bari wato wannan maganar wasan yara ne, Malam Fuad, mai sauraro. Ba batu wai an je asibiti dokta ya bada magani ba wannan ba, a abinda Allah ke yi an nemi wurin wanda ba Allah ba, me shi kuma bai ce a'a kar ku nemi wurin ku nemi wurin Allah ba. Ya ce ni ma na zama hanyar zaman wannan abu, Allah ya yi muku wannan abu. Kenan me ya taimaka musu kenan. Misali cikin Alkur'ani, a yayin da 'yan wayen Annabi Yusuf alayhi salam, yaran Annabi Yakub, suka realize, suka accept sun yi guilty bayan sun zo sun ga matsayin Annabi Yusuf da Allah ya bashi, da suka zo wurin baban, ba su ce ma Allah, "Allah kai mana gafara" ba. Ba karatu fahimta ne, Mr. Fuad. Ba su ce Allah a suka ce ya abana astaghfir lana, ya babanmu kai mana gafara, ka roki mana gafara. Ayan ya dan kwanta min Madmunin ayan, amma madmunin ayan kenan. Babanmu, ka roki mana gafara wurin Ubangijinka. Babanmu, ka yi mana gafara. Sai ce me? Saufa astaghfiru lakumullah, da sannu ni na nemi muku gafara a wurin Allah. Haka ya taimaka musu aikin da ya zama aikin Allah, Allah ke gafara, kowa san wannan. A tauhidi Allah ke wani gafara, amma da ya zama na aiki ne da ana iya a yi wasita ta hanyar wani a samu na Allah kenan, an nemi taimakon mai shin kenan aka samu wurin Allah. Yasa fahimtar kalmar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba neman taimakon wani, ko a aikin da ya zama na Allah ba yin wurin wani, wannan kuskure ne. Kuma insha Allah ranar na kawo maka bayanin malumman sunnawa, tafsiran malumman sunnawa kan minin wannan magana. Sai mu tambaya wa'annan malumma, gaggan malumman tafsiran sunnawan, Malam Idrisu Dutsen Tanshi yana so ya tabbatar da su ma jahilai ne ko su ba san komai ba ne? So insha Allah bayani ya zo mana da iko Allah ranar da za mu wannan karatu na ta ranar Asabar kenan, ko mai kuskure ba. Da iko Allah za mu sha budurin karatu da dalilai kan wannan fahimta. Lokacin ba dole ne sai Malam Idris Dutsen Tanshi ko almajiran shi sun yi tanazuli kan maganan shi ba, amma dole ne su gane kama abin da malamin su ya faɗin nan akwai fahimta kuma koma bayan wannan. Haka abin da sake ta kuwan nan yanzu ya zama kamar ana son a ce Malam Idrisu bai san abun ba ne, almajiran na son ce a malamin bai kuskure ba, ya sani, ya sani. Har na ji kana bashi wai shine shugaban yan yada tauhidi ko shugaban yan tauhidi duniya. Wace maka wannan, Malam Fuad? Tauhidi da kansa sanin sa wani abu ne daban ma, abin da Malam Idris Dutsen shi ke faɗi wani abu daban ne. So kan tauhidi fil ibada, tauhidi a cikin bauta kada ta Allah, Allah shi gare wanda ya ƙunshi taimako da sauransu. Insha Allah ranar Asabar za a ji karatun daidai da wannan aya ta ɓangaren malumman sunnawa da kuma ta ɓangaren malumma na shi'awa da makamanci su, sai mu gani ina matsayin maganan Malam Idrisu zai saya. Allah sa mu dace, Allah iya mana baki ɗaya, Allah kai ranar lafiya. Naku ne Muhammad Awwal, na'ibi na shiyawa a Fa'is baki ɗaya a kasan Ghana. Muna cewa a futa lafiya. Allah kai mu ranar Asabar za a ji mu da wa'annan buduran karatu, sai Allah kai mu kenan. Ina ga da jama'a kowa da kowa maratan ukhra, a futa lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajjal farajahum sharif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. To Sheikh, kar a zo gaya gobe, kar a zo Kibla FM gaya nan, ba zuwa gaya, ba zuwa Kibla FM gaya. Ya ce ya kawo buduran karatu, evidences, hujjoji manya-manya wanda ya ce wai zai buge maganan Sheikh Dr. Idris da shi ka akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yana ban mamaki ya zai yi wannan aikin nan. Abin na ban mamaki fa, domin nan a wannan ayan ga Alkur'ani, in ba batun Allah kawai ake yin shi cikin wannan ayan ba, batun wa kuma? Amma wai yana apply ma wasu da ba Allah ba. Wurin da akwai magana fa. Ni gaskiya na fahimci abin kaman wannan ayan nan kan Allah ne kawai, amma wai ba haka ba ne, in ji Sheikh Muhammad Awal. To Allah kai mu gobe ƙarfe 8 agogon Ghana kenan na yamma, agogon Nigeria ƙarfe 9 na dare za a zuwa yi wannan tattaunawa. Allah kai mu lafiya. Until wannan lokacin, muna muku sallama na musulunci, ina ce muku iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.